Ɗan aiki kaɗan ya riƙe ni a gida, amma ina gamawa za ka gani zan zo. To shi kenan, ba matsala.
Yau ya ana rawa kike waya da shi kina wani magana ƙasa-ƙasa kamar wata rana.
Ba na son shishigi, na gaya miki ko ban gaya miki ba. Ba na son shishigi saboda me dole sai kin tambaye da wacce nake waya?
Ah, na fa tuna, Allah ya baki haƙuri. Ni yunwa nake yi.
Ga abincin na a wuta, in kuma haka za ki iya cin shi sai ki ci shi da wuri. Inda ke baki da haƙurin yunwa.
Ni gaskiya zan ɗiba mama.
A to ki ɗiba mana a haka.
Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki in ce miki kawai ki bari sai gobe.
Lallai kuwa. Ai ku da na ni muku duk inda kake kuwa.
To yau ina muka yi, wani masauki ya kamata mu je ne? Gabas ko yamma, kudu ko arewa? Kin san an ce zama wuri ɗaya tsautsayi ne jiki.
To ai ko farautar ma akai, na san ba za a kama ba insha Allah, saboda kafa kamanta yau shekarar mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa.
To yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine mu tafi can masauki mu ƙarasa hirar. Dan idan muka ci gaba da zama a nan, to za mu kwana muna gisting dan ke ba ƙaramar mai surutu ba ce. Ce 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 mu je.
Ka yi min dukkan gata. Ka share min hawayena a lokacin da suke zuwa. Sannan ka sa min farin ciki a cikin zuciyata. Tana nan wallahi, tana ɗakinta tana bacci lafiyanta ƙalau.
Anti, idan na biye ma wannan kin san zai kwana a zaune.
Me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'adar ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama?
So anti, yau kuma da wa'azi ne. Ai sallama ta yi zan koyi.
Ke, kin ga banda lokacin ki, bana son wannan ɗan iskan surutun naki.
Anti, kin san menene? Wallahi series film ɗin nan mugun kyau gare shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba da ni ba. Sai haƙuri in bari har sai na je ƙarshe.
Yayi.
Oh, na bar Zina a falo tana bacci, bari in je in ɗauko.
In kyauta sai da safe. Me yasa kake cewa haka? Ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka ko? Shi ma ai maci amana ne.
Ba kya son mai kuɗi kenan?
Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da kuwa ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabona ce.
Ko da ka isa aure, in dai baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba, kawai na musu biyayya ne. To yanzu me maraban damba da faɗa, yanzu ba gashi na zama taka ba.
Gaskiya ne, na shi auren a suna ne kawai. Ni kuma ni ne nake aikin mijin. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha ba.
Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu, ka fiye magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya buƙata ta, na sami sha da min hawaye na.
Yanzu kin gaji ne kawai.
Alhamdulillah.
Me ya kuma nuna alhamdulillah, me ya faru?
Haba anti, ina kika shiga? Kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje.
In kin gana dare to kamawa take yi.
Lafiya dai ku.
Ya ƙalau.
Yaya ya kira waya.
Haba, wai me ya ce miki?
Ya ce gobe zai biyo jirgin safe, zai sauka ƙarfe 12, wai a mai abinci.
Ba matsala. Allah kai mu lafiya, ni ban shiga bacci.
Kar ka damu. In Allah ya yarda jibi zan dawo. Na zo gida ne in da iyaye da abokanan arziki da 'yan uwa. Kuma akwai ɗaurin auren wani abokina. Very close friend to me wallahi. Kuma muhimmi ma ba ma muhimmin zuwa na ma shine ɗaurin auren. Allah, that is why na kai shi weekend saboda ba na son a yi min samfarin a office, that is why kaga na zo a weekend ɗin nan. Okay, thanks. Okay. To shi kenan, za ka ji. Za ka ji. Abinci na cin gishiri. Amma ba abincin nan ta yi daɗi ba. So ya gidan? Ina fata dai babu wata matsala, babu abin da kika nema kika rasa ko?
Komai lafiya ƙalau. Ni ban nema komai ma rasa ba. Kai kaɗai kawai muka rasa.
Ba Samira. Kullum sai na miki magana da zaki fahimta, amma kin kasa fahimta. Haba, Allah, you have to understand, ya kamata ki gane abin da nake nufi da ki. An ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon auren mu ba. Wancan karin in dai zaki min bayani yanzu yanzu na kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu komai ya zama normal a fuskar ki.
To ya kake so na yi? Ba ma dole in daina ba?
Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in na yi ritaya abin da kike so zan zo in zauna tare da ke. In ci gaba da rayuwar mu. Ƙarshen rayuwar mu ko ba haka ba ne?
Ritaya fa kace. Har yaushe kenan?
Ƙwarai fa. Zinat. Ki ki kwantar da hankalinki kawai. To mu je mama na. In ban da yake Samira, ayin Allah ya yarda. Nan da shekara 15 zai yi ritaya. Sai in dawo abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko? Bismillah.
Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu ba ki san kin yi auren ba?
A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Kai. To ai shi ma duk akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani idan har mace tana gadin gidan mijinta akwai ɗimbin lada a cikinsa. Mama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Kina nan.
Ina ɗaki. Wai yaya yaushe ne za a kwance jakan nan?
Jaka in dai ke ce ki je ki kwanci na ba ki kuwa. Ki ɗauki duk abin da kike so. Kin ji ko? Tashi ki je.
To shi ke ne.
Amma fa ki sani kin ji ko? Banda ƙaramar ta antin ki ce.
To shi ke ne.
Yawwa, ta gimbiya ce. Haba. Ai kya ɗan yi smiling, kin ɗora fuskarki. Mama na, Kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira, zan je ina da baki da zan ɗan tattauna da su. Ba dai matsala dai ko?
Allah ya da kai lafiya.
Mama nan zan so miki. To na tafi sai na dawo kin ba?
Abin da ya sa ne maka waya nace ka zo. Ina so in ji ina muka kwana maganar matarka.
Baba, ina son matata mana baba. Inda ba na son ta ai ba zan aure ta ba.
Nafi'u kenan. In har kana son matarka, ya zama wajibi a gare ka ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta kusa da kai domin kana cutar da ita. Ni mahaifinka ne, ba sai na tsaya ne maka wani fashin baki ba. Tunda kana da hankali, za ka fahimci abin da nake nufi.
Abba, ba wai na ƙi maganar ka ba ne. Wannan aiki nawa yana buƙatar lokaci na gaba ɗaya. Kuma abinci na a nan yake, ko kuma in ce abincinmu gaba ɗaya a nan yake. Ni a ganina idan har tana kusa da ni ba ta samun lokaci na, za ta fi ƙuntatuwa akan tana nesa da ni. Shi sa na gwammace ta zauna nesa da ni ɗin don in fi mai da hankali akan wannan aiki nawa. Ka ji uzuri na Abba.
Kai, Nafi'u, a naka tunanin kenan. Amma a tunanin duk mai hankali wanda ya san darajar 'ya mace, saɓanin abin da ka faɗi ne. Babban kuskure ne mutane suke yi. Ni dai na faɗa maka, ka ajiye yarinya ƙarama a gida da sunan aure, ka tafi wata uwa duniya wata 2 ko fin haka, ka bar ta a gida. Wannan cutarwa ce babba. Ban taɓa ganin ana yin haka ba sai a zamaninku, Nafi'u. Aure ba wasa ba ne. Hakkin ta ɗungurungun ya rataya a wuyanka. Gaskiyar magana, Nafi'u, ba ku san darajar aure ba. Sunan shi kuke ji kuke ambata a baki, amma ba kwa aiki da rukunan shi. Ka ji abin da na gaya maka.
Na gode Abba. Insha Allah kuma za a canja.
To haka nake so.
Zan shiga daga cikin gadas Umma.
To a fito lafiya.